Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. To ƴan uwa, kamar inda aka sani, wannan ƙasar sassala Albidaya wan Nihaya na awa 500 ana ɗorawa. Kuma dama an hata ma shi, kawai tsara shi ake. Allah ya sa mu dace. Yanzu kamar inda aka sani, sirrin hasken annabi ya koma kan Annabi Ismail. Amma kamar inda na faɗa, tunda an ya fito wani abu dangane da Annabi Ibrahim, hasken ya bar jikinsa. To in za mu koma kan Annabi Ibrahim a taƙaice mu ɗan ya fito wani abu, sannan mu koma kan wancan salin haske na annabi alaihi salatu wassalam.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Kuma ‘yan uwa, kullum abin da nake cewa, mu annabi muka riƙe, shi muka sani, shi muke so, shi muke ƙauna, shi muke biyayya. Allah ma Ƙur'ani sake cewa waɗi'ullaha waɗi'ur rasula wa man yudi'ir rasula faqad ba Allah. Allah da kansa ice ku bi ni ku bi wannan annabin. Ya haɗa biyayyarsa, kalli biyayyar Allah. Wai ba mu da fahimtar karatu ne? To Allah ya ce ka bi ni ka bi wannan annabin. Ice kai ba ma haka ba, wa man yudi'ir rasula, wanne ya bi wannan annabin faqad ba Allah. Qur'ani ne faɗa. Ice to in ka bi wancan annabin, Allah ya ce ba shi ka ba, ni Allah ma ni kake bi. Ka fahimci karatun nan. To wannan Allah ya fito ya gaya masa wannan kalma yaya. Kuma a Qur'ani mai Allah ya ce wa manzala ne sai ce alam nashrah laka sadarak, shin ba mu haskaka kirginka ba ne? Muka haskaka shi, muka buɗa, muka sa ajiya iri-iri. Wa san ajiyar da Allah ya sa wannan ƙirjin na Annabi Muhammad, ko akwai shi? Baka san shi ba. Kawai ya ce ba mu haskaka kirjinka ba ne, mun yi ajiyar abubuwa a kirjinka. Wa ya san wannan ajiyar? Qur'an ne faɗa, ba ni na faɗa ba. Wa ba'ana anka wuzraka, Allah ce muka ɗauke ma duk wani nauyi gaba ɗaya, allazi an ƙaba wannan ina waya zaharaka a bayanka, muka ce babu shi, mu muka ɗauke ma nauyinsa. To ka ji karatun nan, algafar ta malam. Wa rafa'ana laka zikraka, Allah ce na daga ambatona da ambatanka. An ce Allahu, a ce habibi rasulullahi. Kai Allah ma autarwa sai ce in ma ba a faɗi shi Allah ba, aka faɗi wancan annabin, ice ba shi aka faɗa, mu ake faɗa. Ba Qur'ani ne ya gaya ma wannan ba? Allah ya kuma cewa da manzo Allah wa duha wal laili iza saja, na rantse da hantsi safiya, wal laili da dare, iza saja in ya taro duhunsa. Kafiran suke cewa da manzo Allah ai gashi nan ma Allah ya rabu da kai, Allah ya ƙyale ka. Sai da Allah ya rantsuwa ya ce wa duha, na rantse da safiya hantsi, lokacin da rana ta ɗanyi zafi, yan tsakon kwani suka yi ɗumi. Ice wallaili iza saja, na rantse da dare in ya taro duhun nan, ma wadda aka rabu kawo ma kalla. Ka gaya musu, Jibril ya gaya musu, Ubangijinka ya annabi Muhammadu bai ban kwana da kai ba, bai baka baya ba, bai rabu da kai ba. Allah ne fa yake faɗa ka. Walal akhiratu khairul laka min al ula, Allah ce lahirar da muka tanadan ma tafi duniya. Duk abin da muka yi ma a duniya ai bai baba ya Muhammad, sai an je gaban mu za a san kai kai ne. Wala saufa yu'dika rabbuka fatarda, Allah ce a ranar sai na tashi kowa, ga mala'iku ala gafarta malam, ga annabawa, ga manzanni, ga aljanu, ga mutane, ga rana, ga wata, ga taurari, la ilaha illallah, ga lauhu, ga kalamu. Ka ji karatun nan fa, ga Sidratul Muntaha, ga mustawan, ga alkursiyu. Allah ya tattaro fadoji gaba ɗaya, ga dabbobi, ga tsuntsaye, ga ƙwarika, ga itatuwa. Allah ce sai na tara ranar kaf. Wala saufa yu'dika rabbuka fatarda, Allah ce a nan taron kai kaɗai zan bi abin da sai ka ce ya rabbi ba shaka ya isa. To wanda Allah iya wannan fa, sai an tashi kowa, Allah ce zan nuna kai kai ne. Kuma ni na ce baka wannan abu, wa zai ce da Allah a'a? To duk a wannan ranar idan baka riƙe annabi Muhammad a nan duniya ba, na rantsi da zatin Allah sai ka ga kaskancin da Allah zai maka. Shi Allah me zai da ibada?
Mu ya riga ya gaya mana ai, in an taru an bauta masa bai karu ba, in an taru an ƙi bauta masa bai ragu ba. Kyauta da yake kwararowa taskarsa inda take haka take, baya raguwa. Inda ka tadda Allah haka zaka bashi. To me wannan me zaka yi masa? Kawai ya ce riƙe kaza riƙe. Shi sa da Allah ya ta sai ya ce ga annabi nan, shi ya ba mu, shi ne rabanku, kuma shi na fi so, na fi girmamawa, al'ummarsa ma na fi santa saboda shi, na girmama su saboda shi, na ce ma kai ku mutane ne daban kuke, kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Saboda annabi Muhammadu ba aka yi mana wannan darajar, mu ba mutane ba ne, amma sai ce kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas, ku fa wasu al'umma ne da na cire ku daban daga cikin mutane. Ba wata al'umma tun daga kan annabi Adam har zuwa kan annabi Isa da Allah iya da kai ba annabi ba ka wallafi littafi kai wa'azi sai al'umma annabi Muhammadu. Bai ishe mu aya ba? Wannan annabi ba za mu riƙe shi ba.
Abin riƙewa ne da gaske.
To akwai mutanen da suka jahilci karatu, ba su fahimci ma tafiyar karatu ba, kuma duk akan duniya ne fa, su akan kuɗi suke. Shi yasa ka ji ni ba wani mutum da nake abu dan yaban kuɗi, babu shi wallahi. Duk na ce mama na faɗa na maimaita, in ka sake ka ban kwandala ba dan annabi Muhammadu ba, ban sani ba, ban yafe ba. Dama ina sana ma kawai zan ce ba na so, me zaka ba? Annabi ya mun riga, ya mun wando, ya mun babban riga, ya mun hula, ya mun rawani, ya ban carbi, ya ban sanda, ya bani gida, ya bani mota, ya ban komai.
Allah wadata ka da shugaba shi.
To me zan yi da wani abu naka?
Ya ƙara ma manzon Allah.
Eh, annabi Muhammad ya gama komai, Allah gafarta mala.
Babu.
Shi yasa ka ji na ce in ba dan shi kai man abu in ka ban ban yafe ba, me za ka bani? Su ko inna makwaɗaita su ɗauko magana su jefa a ta rigima kan to suna samun kuɗi, kuɗin shege. Ga annabi Allah ya ma ado da manzo Allah, ya baka manzo Allah ba ya fi komai ba. To Allah ka samu dace, Allah ka bar mu da kadarin annabi Muhammadu alaihi salatu. Mu da ma shi muka sani, kuma Qur'ani ma shi yake faɗa, shi Qur'anin kansa annabin yake faɗa. Shi yasa ka ji na gaya ma haka. Allah yana haɗa kansa da annabi, ai bawansa ne, ɗan bawansa ne, ɗan baiwarsa ne, amma duk abin da Allah ya sai ce ga annabi nan. To wannan ya ishe mu ishara, kuma ya isa mu riƙe annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya samu dace. To saboda haka wannan ta sa wannan shashi, tunda mun kawo kisar Annabi Ibrahim Halilur Rahman, mun fitar da annabi Ismail. Yanzu annabi Ismail yana Maka, shi kuma Annabi Ibrahim ya da Kan'ana. Mun ga inda aka halamar da Namaruzu bin Kan'ana, an gama da maganarsa. To ana nan ana nan, waccan Saratu Allah subhanahu wata'ala ya kaddara zai ba ta ɗa tsakanin annabi Ismail da tsakanin annabi Ishaqa shekara 30 ne. Haka mai qissasul anbiya ya kawo, tsakaninsu shekara 30. An haifi annabi Ismail shekara 30, shi kuma ga za a haife shi, bishara ma aka yi. Annabi Ibrahim yana ɗan shekara 35, Saratu tana ɗan shekara 110, kaka ya ba ta shekara 25. Sai da ta zama a ƙima ta daina halhaila, Allah ya turo za a baki da sunansa ma Ishaqa. Saboda mamaki da ta har dariya ta yi, ta ce sai Allah kenan. Ta ce tun ina budurwa ban haihu ba, na zama babba ban haihu ba, har na daina Allah, sai ga Jibril, Allah ce ya baki dan, ai abu ne kankani, ya ma baki ya gama. Aka ba ta ɗan annabi Ishaqa. Annabi Ishaqa nan a taƙaice sai ya zama ya girma. Shi kuma Annabi Ibrahim yana ɗan shekara 165. A wata ruwaya yana ɗan shekara 175. An gane? Ita kuma Saratu tana ɗan shekara 135. To wannan ta sa Annabi Ibrahim alayhi salatu wasallam ina da wata al'ada guda ɗaya. Baya cin abinci Annabi Ibrahim shi kaɗai a tarihinsa. Wallahi sai ya samo bako in zai tafiya mil 3, sai ya je ya samo bakon da zai kira a ci abinci. To a irin wannan tafiya da yake yi, ya fita neman bako, ya gabas bai samo ba, ya yamma bai samo bako ba, ya kudu sai haɗu da wani dattijo ɗan shekara 165, daidai suke da shekaran Annabi Ibrahim. Sai ce malam ina za ka? Ce ne ana abin sabil, ni ɗan tafarki ne. Sai ce yawwa, kai nake nema, matafiyi nake nema dama, da Allah zo mu je gidana in bakuntar da kai ka ci abinci. Annabi Ibrahim ya ɗauko ya to da shi, da ya to da shi gida, ashe ba bako ba ne, Azara'ili ne. Ya shiga dattijar sandarsa. Annabi Ibrahim na zuwa sai ya ce zauna a nan malam, sai ya zauna. Saratu sai ta ɗauko abinci don ta kawo baƙon, sai ta gan shi akan fiffike baƙe-baƙe haka. A'a, Annabi Ishaqa ya shigo ɗakin sai ce, a baba, kin ga wannan mutumin wani abu a jikinsa? Ta ce ni ma na gani, ko mala'ikan mutuwa ne izo gun babanka. Sai ta fashe da kuka. Shi ma ganin tana kuka sai ya fashe da kuka. Sai bakon ya wuf ya shige can ƙurya, ya fasa ƙofar ɗakin ta can, sai ya fita je ɗakin da Annabi Ibrahim ke halwa, sai ya shiga. Annabi Ibrahim ya to da kayan ruwa, sai ga Saratu tana kuka da Ishaqa. Me yasa kuka? Sai ya shiga sai ga ba bako, sai ya ce haba Saratu, kai Ishaqa, me haka? Gashi kuna kuka akan idan bako na ya gudu, ya zata ko abincin ku na ɗauko na bashi. Ka ji ba? Yasa saukar bako rahama ne. Yasa manzo Allah ce man kana yu'minu billahi wal akhir falyakrum dhayfahu. Wannan ya iman da Allah da ranar ƙarshe in yi bako ya girma bakonsa. To wannan ta sa Annabi Ibrahim a fusace sai faɗa wancan ɗakin. Yana shiga sai ya da wannan bako ya baƙe baƙe a ɗaki. Sai ce kai malam, nan fa ɗaki na ne na halwa, kuma mala'iku ne suke zuwa nan, ba a shigowa. Sai ce ya Ibrahim, ai ni ma mala'ikan ne. Sai ce mala'ika kuma? Ce wanne? Sai ce Azra'ilu. Ce Azra'ilu, to me ka zo yi? Sai ce ziyarar ka na zo yi. To wai tsaya, kai ne bakon da na ka? Ce ni ne, ai ni ka taro a hanya dama. Dama na to gunga kuma sai muka ci karo, kace na ce ma dan tafiya nake, kuma dama matafiyi ne. Sai ce to me ka zo yi wai? Sai ce na zo in kama ziyara ne, kuma sannan ka san lokaci yayi. Amma wata ruwa sai mashiru, bai ce ma Azra'ilu ba ne. Sai da ya kama inibi yana ci yana tauna inibin yana kwaranyowa nan cikin furfurarsa, ya ɓata mana. Sai Annabi Ibrahim ce kai, wannan dattiji a tsufa da yawa, Allah kar ka san kama wannan tsohon ka ɗauki raina. Annabi Ibrahim kuma da ina da tsoron mutuwa, ka gane, ina jin tsoron mutuwa. Saboda haka wannan bako sai Annabi Ibrahim ce malam, wane ne kai ne? Sai ce ni ne Azra'ilu. Bayan yawancin abun sai ce to Azra'ilu ne? Ce eh. To dama ya tambaye shi shekarun ka za su yi ce shekara na 165. Sai ji daidai da shekarunsa. Sai ce to ai zuwa nema za mu tafi da kai. Sai ce to ai ka ga ni baka ga yanzu ka zo bai. Ce ai dan ma kai annabi ne, da faɗo ma za mu yi kawai, sai dai mu ɗauki ranka. In wannan ranar ta zo ba ta jinkirta kowa. Sai ce Azra'ilu, a wanne lokaci ne za ka ɗauki rana ɗan samu sauƙi? Annabi Ibrahim fa Halilur Rahman, ɗan fada ne shi ma a gun Allahu. Sai ce to sai dai wanne alwala ya sujada gaban Allah. Annabi Ibrahim ya je ya alwala a wannan ɗakin, sai ya zauna. Yana zama kawai sai ya tuno ƙadarin Annabi Muhammadu. Kai malam, riƙe manzo Allah kaji. Kaga annaba suna gwagwarmaya da kamo sunan annabi. Sai ya tuno yanda annabi ya a jikinsa ɗin nan. Kawai Annabi Ibrahim ba sai ya kama salatin manzo Allah ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallam. Annabi Ibrahim Halilur Rahman. Ka san duk annaba sun san salatin annabi sun yi kuma. Azra'ilu shi ma sai kama salatin. Sai ce da Azra'ilu ya kake? Sai ce kai ma na ji kai ai shi wannan mai sunan Allah ce kar a faɗe shi ai shiru sai an masa salati. Mala'iku ba aka sanar da wannan. Mala'iku Allah gafarta mala. To yanzu me wannan? Dan Allah dan annabi yaya? Kai kanka Allah ya ce ya kirkiri aljanna dan kai. Ya ce ni ba dan ni ba. Mala'iku na ba sa, in sun shiga aljanna ba sa jin daɗinta, in sun shiga wuta ba sa jin zafin wuta. To kai Allah ya ce ya yi wani abu dan kai, kai ka ce ba abu dan wani ba, kuma wani wani ne. A kowanne ya fi wani Annabi Muhammadu ko akwai shi? Dan wasu saboda rashin fahimtar, saboda ƙwaƙwalwarsu ta toshe, ba sa san annabi. Wai da an ce an yi duniya dan duniya da lahira an yi ta dan kadarin annabi, sai mutum ya ce a'a, to ya ne a'a, me Allah zai ci da duniya, me Allah zai ci da lahira, me ake masa? Ai shi ya gama kai komai.
Na'am.
Wannan tauhidin fa bana manta shi, Allah gafarta mala. Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewar ba shi da farko, shi kirkiro farko, bai da tsakiya, shi ya tsara tsakiya, bai da ƙarshe, ya tsaro abin da zai a ƙarshe. Amma sai ya sa dokoki iri-iri. Tsaya ka ji, na taɓa faɗa maimaita.
Allah da kansa fa ice da halittu gaba ɗaya, ice shi a tsarinsa, Allah gafarta malam, ice shi ba mace ba ne, shi ba namiji ba ne, shi ba hunsa mushkilin ba ne. Ka fahimci wannan? Sai ce a siffa ba shi da uwa, ba shi da uba, ba shi da mace, ba shi da ɗa, ba kaka, ba kaka, ba kaka, ba kaka, ba kaka. Ice bai da ɗan uwa, ba mataimaki, ba waziri, ba na'ibi, ba na gaba da shi, ba na baya, ba irinsa, ba kwatankwacinsa, ba misalinsa, bai da abokin tarayya, shi kaɗai ne ƙwallon ƙwal tallin tal, ya gagaru kowa, ya ishi kowa, ya buwayi kowa. Ya ce kai halitta, ni ne fa Allahn da ban halicci kaina da kaina ba, ni ko ba halitta ta aka ba, haka aka zo aka tar da ni Allahu, haka ake bari na Allahu. In kun bauta mun kaf duniya sama da ƙasa, Allah ya ce ban ƙaru da ibadar ku ba, ba abin da za ta yi mun. In sama da ƙasa kaf ba mai imani, rashin imanin ku bai rage ni ba. Kyauta da nake kwararo muku ta ko ina, taskata inda take Allahu haka nake Allahu, ba a ƙara ni ba a rage ni. Sai ce amma ga Annabi Muhammadu nan.
Sallallahu alaihi.
Ka ji karatun nan fa, inda mai musu yi Musa mun a nan. Allah yana da ɗa, ina da mace, ina da uwa, yana da uba. Ba an gama ba?
An gama shi.
Ko ba wanne ya saka ji ya ce ma ai Allah shi ya halicci kansa da kansa ko halitta sa kai babu.
La ilaha.
To me wannan sifa ala gafarta malam, in ya daga abu ya daga. To mai wannan girman, mai wannan buwayar Allahu, mai wannan isa, mai kunfa ya kunu, duk abin da ya tsaro in ya ce kaza ne haka kazan za ta faru. Sai ya ce ba shi da wani agunsa a taskarsa, shi a kan kansa Allahu, bai da sama da Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. To wannan ya faɗi wannan dan ka riƙe annabi, ai Allah daɗi zai je riƙon da kai manzo Allah. Haka ne ko ba haka ba ne? Me yasa aka ɓata tsakanin Allah da kafirai? Sun ki annabi, Allah zai so su? To kai ma musulmi, Allah ce ya alamu kha'ilatul a'yuni wa ma takhfi sudur. Allah ya san ha'incin ku na ido da abin da zuciyar ta kudirce. Duk wanda baya manzan Allah so na taslimi sallama masa, da rantsi da Allah sai Allah ɗanɗana masa azaba. Kowa shi. To kaji ba? To wannan fa Annabi Ibrahim ne ya tuno manzan Allah ya salati a Zara'ilu shi ma ya ji yayi. Sannan Annabi Ibrahim ya zo ya fara sallah. Ya dogon ruku'i, ya dogon ruku'i, la ilaha illallah. Ka san fa Allah ya mana baiwa, ka san baiwar da Allah ya mana da ya rufe mana ranar mutuwa mu sai dai ta zo ma kwatsam. Fa innal mauta yatikum bagatatan, mutuwa za ta zai muku kwatsam ba shiri. Abu wannan annabi ne ba aka ce zai mutu, ya ruku'in ya ki dagowa. Ya yi zubu, ya zubu aka yi mana wannan muka yi ruku'in, ai sai ma sallolin su burbuce baka dago ba. Izo ya doguwar sujada, dan ma sallar nafila ce, yana cikin wannan sujada Azra'ilu ya jihar ransa. Annabi Ibrahim ya wafati ana. Annabi Ibrahim Halilur Rahman ya wafati. Bayan ya wafati, Saratu ta ga bai fito ba. An gane? Annabi Saƙa iga bai fito ba. An gane ai. Hankali ya tashi, abin ya gigita su, ya ɗimauta su, suka rasa menene abin da yake akwai. An gane ai. To dan Allah dan annabi ka ji wannan fa karatun fa. Ka gane? To da Allah mai wannan matsayin, mai wannan darajar, ka duba girma irin na Annabi Ibrahim Halil Rahman, amma ga abin da ya faru a kansa. To kaga kenan mu matsayin mu na bayin Allah, me za mu ce da Allah? Sai dai mu gode wa Allah subhanahu wataala. Ko ba haka ba? Allah ka sa ko mu dace. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Annabi Ibrahim, Saru ta leƙa ta gan shi a sujada, ba ta san ya mutu ba. Annabi sai aka yi leƙa ya gan shi a sujada, bai san ya mutu ba. Aka kwana aka yi ni aka kuma kwana, kwanansa uku a sujada ya shiru nan ƙwaya fati.
La ilaha illallah.
Sai da Saratu, ai wannan ba ni sunanta, wannan Annabi Ishaqa, an gane, sai ya leƙa, sai ya ce da babarsa Saratu, sai ce ba in shiga, ina taɓa Annabi Ibrahim sai ya tuntsire, sai ya rungume shi, ai ya rasu. Aka zo aka yi jana'izarsa. Ya mutu na ɗan shekara 165. Ita kuma Saratu bayan wannan ɗana ta annabi sai aka ta haife shi, an gane, to shikenan magana ta ƙare. Ita kuma ta yi tana ɗan shekara 135. To shikenan yanzu abu ya koma kan Annabi Ishaqa ɗansu. To abin da ya sa muka ɗauko hanya Annabi Ishaqa, tunda tarihi ne na annabi, annaba sukan shigo su fita, su shigo su fita, su shigo su fita.
Sallallahu alaihi wasallam.
To Annabi Ishaqa Alayhi salatu wassalam annabin Allah ne da Allah ya aiko shi gun mutanensa. Mutanen Sham su ne mutanen Annabi Ishaqa alaihi salatu wassalam. Sau da aka yi gwagwarmaya, yayi gwagwarmaya, yayi gwagwarmaya, har ya aure. Matarsa ta farko sai ta samu ciki da 'ya'ya guda biyu, da Yaquba da Isu a ciki ɗaya. Sau da haka wannan ta sa matar ta sai ta rinka jin magana a cikinta. An gane ita matarsa kenan. Ana ce mata Da'aru, ita matas tasa kenan. Saboda haka sai ta ce masa, Ishaqa, ina jin magana a cikin nan nafa. Sai ce yanzu haka? Ta ce sai ya zo ya ɗaga rigarta, sai ya sa kunnensa a cibiyarta, sai ya ji ana cewa idan ka sake ka riga na fitowa, sai na makara babar tamu na fito ta inda ba a fitowa duk mu mutu.
Allah.
To annabi Ishaqa annabi ne, sai ce ya rabbi, wannan ka tsaro zai fito a ƙasa, Allah ka juya shi i koma sama, na saman da yake kirari idan ƙasa ya fara fitowa. Kuma Allah yana kaura addu'a annaba. Kaji ba?
La ƙara lafiya.
Eh, to kaji abin da ya faru. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala ta zo haihuwa, sai Allah ya sa mala'ika juya mahaifar. Shi wannan na ƙasan shine Yaquba. Yaqub shine wanda zai zo a ƙarshe, alhalin shine babba a ciki. Dan wanda ya fara fitowa shine babba. To shine babba. Amma sai Allah ya sa aka juya mahaifar ta da nan. Shi Isu ɗin ƙaramin sai da ƙasan, domin ya ce in wancan ya ce zai fito fa to rigima za a yi, kuma duk annaba ne. Saboda haka sai wannan Isu ya fito, ta haife shi jikinsa da gashi sun kuf kamar gashin akuya. Shi kuma wannan ta haife shi ba gashi. Sai uban ya ɗauki tsananin ƙauna sai ya ɗora Isu. Wancan wanne wannan magana sai. Ita kuma uwar ta ɗauki tsananin ƙauna ta ɗora Yaƙuba. Wannan ta sa ake ce ma Isu wannan ya saɓa Allah a ciki. Yaƙuba kuma wannan ya fito a ƙarshe, alhalin shine babba, shine Yaƙub ƙarshe kenan. To kaji dalili, eh.
Ƙara lafiya.
Eh, tabalidi ke an yi ta da ai amin dan ma'aiki.
Kan kaya.
To kaji Allah gafarta mana. Saboda haka suna girma, suna girma, suka girma. To sai dan wani abu ya faru. Annabi Ishaqa har ya girma, ya girma, ya kai shekara 160, aka ce 140. To annaba ba sa makancewa, ba sa kuma kuramcewa. To Annabi Ishaqa da ya kai shekara 160 sai zama ya girma, fata idansa nan in zai gani sai ya yi haka, sai ta zubo haka saboda tsufa. Ina zaune sai ce kai Isu, ya ce na an baba. Sai ce je ka samo mun rago, zan yi qurbani zuwa ga Allah, a soya, a gasa shi, a yanyanko shi, a kawo a taron mutane in babba saboda Allah. Ka san Allah yana so in kana da wadata ka sai rago ka yanka, ka ce Allah ya qurbani ne kawai, ina neman kusanci da kai, in ci da bayanka da abu mai daɗi.
Ƙara lafiya.
Haka ake. Ko ka sai sa ka gididdiba shi, a gargasa shi, ka sa gishiri da yaji, ka ce kowa ya zo ya ci. Ce Allah wannan dan kai muka kai Ubangijinmu ne, Allah ne qurbani zuwa gare ka, neman kusanci zuwa gare ka. To kaji baban nan tasu daru tana ji karab, sai akun ta ce kai Yaquba haka, babanka ya ce Isu ya samo rago zai qurbani, ka san addu'a zai mas, kuma addu'a annabin Allah mai cici, to kai je ka fara samowa. Ce ba kuɗi, ta ce daga ban kaɗe, ɗauko ‘yan kuɗi, ka san uwa, ka je ka nemo rago. Ije ya haɗa da nasa, ije siyo rago tafkeki, duk muryarsu ɗaya. Baba ga ragon, ce to Isi yanka nan ko Yaƙuba ne. Ije yanka rago igasa aka annabi Ishaqa har ya ɗauka ya ci. Sai ce to zo in ma addu'a, zan ma addu'ar da in nema wannan addu'a in ta shige ka magana ta ƙare. Sai ce to baba, sai ta ce haka, ɗauko fatar ragon. Sai ya ɗauko, sai ta rufa ma ta ƙadan da nema ici. Ta ce je ka zai dafa ka, wancan Isin fata jikinsa gashi ne. Da ya je ya durƙusa a gaban ya ce Isu ne, ce baba, Isu ne, ce baba. To bai ce eh, bai ce a'a ba. Eh, shi ne yana cewa baba. Sai ya dafa shaka, sai ce to gashi jikin na Isu ne i haka, sai sansana ce amma ƙanshin Yaƙuba kake yi.
Allah ƙara lafiya.
Annabi sai haka ke ice jikin na Isu ne amma ƙanshin Yaƙuba kake. Sai uwar ta ce da Isu da Yaƙuba ‘ya'yana ne, ‘ya'yanka ne, tun da ya fi riga kai masa addu'a.
Wannan ta sa ainihin Annabi Ishaqa da ya ci wannan abu sai ya ce Allah ga wannan ɗan na wannan, Allah ka ba shi ilimi, ka bai ‘ya'yansa ilimin da har abada ba za ka bai waninsu ba. Allah ka ba su ƙirƙire-ƙirƙire a duniya su gagar duniya, in dai su ne su kawo kan abu sai dai a ban musu. Su ne Bani Isra'ila. Wannan da kaji ana faɗar tasu. Ai duk duniya ba mai tsadar su, kuma su ‘yan kaɗan ne. Amma ilimin abubuwa yana nan ɗin kwanye su. Duk ba suka fara irin jirgin saman nan suka ƙirƙiro shi, ƙirƙiro mota, injina, duk suka fara yi a duniya gaba ɗaya. Bani Isra'ila kenan. Ka san su daban suke. Shi Isra'ila shine ya aƙoban kan kansa. ‘Ya'yansa kuma Bani Isra'ila. A Ƙur'ani in ka ji an ce ya Bani Isra'ila, ya ku ‘ya'yan Annabi Yaquba. An gane? To wannan ta sa ya masa wannan addu'a, yana gama addu'a sai ga Isu da rago. Sai ce baba ga ragon, sai ce kai gashi kuma ɗan uwanka ya riga ka. Sai ya kalli Yaquba ya ce zan kashe ka. Sai baban sai ya ce a'a, ai Allah mawadaci ne, ina da biyan buƙata da yawa, kai ma zo in ma addu'a, yanka ragon. Ije yanka rago ya komai, iga so ya kawo babansa ya ce zo in ma addu'a. Su ne Afrasinawa. Su ya ce Allah wannan ɗan na ka ba shi ilimin afrasin mulki. Ka gane? Yi masa addu'a, yi ma addu'a. To da suka tashi sai babar su sai ta ce kai Yakuba ka tafi Misra, akwai ‘yar uwata, ka je ka zauna gunta, wannan gabar da ɗan uwanku a datse ta. Ta tura shi can, yana zuwa can aka karɓe shi aka girmama shi. To ita wacce aka tura ta, an gane? Sai ta ce to kai ne Yakuba? Eh, dama muna jin labarinka, ai yar uwata ce, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da babar taka. Sai ta riƙe shi, sai ta ɗau ‘yar ta Rahila sai ta bashi, ta bi Annabi Yakuba kenan. Ka gane? To sai ya auri wasu matan guda biyu, suka haifi Yahuza, Lawi, Shamunu, Yaskaru, Falugu, Subhanu, Sa'adanu, Rayyanu, Layya, Yusufu, Bunyaminu.
Da ƙara lafiya.
Ka gane?
Na Shehu.
Eh, suka haifi wa'annan 'ya'yan shi Yaƙuban ya haifa. To Bunyaminu da Yusufu su ne 'ya'yan Rahila, su biyu kacal. Wa'ancan dunacin shashin ne. Kaga su 10 kenan, 12.
Na Shehu.
Cif. To wa'annan 'ya'ya suka zama su 12, suka zama matasa. Annabi Yusuf shine ɗan shekara 7, aka ce shekara 6. Annabi Yaquba sai ya rinka tafiya kasuwanni, amma ba zai taɓa tafiya ba sai da daddare. In rana ta duk inda ya je sai ya da zango. Sai ake ce ma Isra'ila mai tafiyar dare. Duk tafiya an ta darce sunanta Isra'ila. An gane? To saboda haka wa'annan ‘ya'ya nasa sai ake ce musu Bani Isra'ila. ‘Ya'yan wannan Isra'ila shine Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam. Wannan abun ya zama ya girmama. Ya je tafiya ya dawo, yana kan hanyarsa tsakanin Sham da Masar, sai ga Jibril ya zo. Allah ce a gaya ma ya baka wani ɗa tsagin kyau 10. Sai ce to wane ne kai? Sai ce ne Jibrilu. Yanzu a duniya kaf ba mai kyan ɗanka. Ice kai amma kai mun bishara Jibril, da kana amfani da wani abu da na baka wani abu. In ji wa in ji Yaquba. Sai Jibril ce a ba mu amfani da komai mu, ai mu Allah ya wadata mu, ba a ba mu komai. Su komai ba a ba su, kawai yan bin umarni ne. Kaji mala'iku, mala'iku Allah kaji yadda suke fa. Annabi Yaquba ya ɗauki ɗan nan Yusufa ya kalle shi, ya ji duk duniya kuma kaf ƴaƴan nan ma duk baya son su, wannan yake so. Ka san shi sai aka ce tafaduliya tsakanin yaya, aka ce wa ru'yatul fadli ala gairi. Ba a so ka nuna fifiko ga wani a 'ya'yanka, ka nuna ka fi son wancan da wancan, ko matanka wancan, har a gane ba a so. Ko uba da uwa da ɗa ne, wato kai ɗa ne ga uwa ga babanka, ba a so ka nuna ka fi son uwa akan uban ko uban akan uwarsa, kan wani igane a cikinsu. In ya gane ba za ka ji daɗi ba. To Yaqubu sai zuciyarsa ta ta'allaka da Yusufa, iga duk duniya ba wanda yake so, ya sa shi a nan, ya saba shi a nan, ya goya shi har yaro ya girma, ya kai shekara 7.
An gane, yana ɗan shekara 7 Annabi Yusufa yana kwance a jikin babansa haka, sai ya juye irin juye wannan haka, sai mafarki. A mafarkin nan sai mafarki ya ga rana da wata da taurari 11, ya ce ya gansu su ne masu jada. An gane ai. Da ya farka sai ce baba mafarki na yi. Sai ce to zo nan, sai kai shi bayan ɗaki. Ya ce me ka gani? Baya so ƴan uwan su ji. Ashe Yahuza babban ɗansa ya biyo su, sai ji na cewa mafarki, sai ya laɓe haka. Sai ce baba na ga rana da wata da taurari 11 sun faɗi su ne mun sujada. Sai ce to kar ka fassara wannan mafarkin ga ƴan uwanka, shedan zai shiga zukatan su shirya ma kaidi kaidi. Yahuza sai ji, sai je tara ƴan uwan can, ya ce to baba fa yaron nan da kuka gani yana ta ƙaunarsa ina son sa, wai yaron ma mafarki da baba da baba da mu 11 mun faɗi gabansa. Sai Lawi sai ce to anya ko ice na ji shi da kunne na fa. Suka dama sun yi fassara fa duk suka fassara akan wannan makalas. Sai suka ce kawai mu kashe shi. Sai Yahuza ya ce a'a ba kashe shi dai tafiya zami, kan mu kashe shi a gaban baba, amma in baba ya ki ba mu shi mu kashe shi a gabansa, mu bata daga baya dole ai zai da wani a cikin mu a shirya. Kaji ba, kaji ba. To isa wallahi kullum ba a so ka nuna wancan yafi wannan, wannan yafi wannan. To ƙarshen mu'amala suka ƙulla magana, suka ce mu shiga gun baba lokacin da ba ma shiga, kuma in mun je mu shiga ba tare da girmama shi ba, kuma ba annabi ne. Kawai na an yi asuba kawai ga Yusufa ya ɗora shi ana shekara 7 fa. Kawai suka je baba gunka muka zo, ice to suka shiga duk ya ga sun tsatsara shi. A'a sai ce ya gan ku mazauri ne haka duk a firgice. Ce wallahi baba dole ce ta sa jiya ne kawai wani zaki ya daka mana tsalle akan dabbobinmu ya ci mana, mu kuma muke so mu je farautarsa, muke so ka ba mu Yusuf ba mu ajiye gun kayan mu mai farauta ko mu a gare shi da hafizu na masu kiyaye shi ne. Haka Qur'ani ya ce za mu kiyaye ma shi. Sai ce to kuna yana bakantar rai ku tafi da shi, amma ba komai, ku je sai da safen gari ya waye. Yusuf ka tashi ka bi su, za ku tafi daji, amma kai ba za ka shiga inda za su shiga ba, kai abin da za ka yi kawai ka tsaya gun kayansu. Har ma suka ce wasa a nan narta waila abu, mu mu tafi farauto abin kiwon shi kuma ya wasa a nan. Haka Qur'ani ya faɗa. To kaji fa. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala safiya da ta sai aka ce menene dalilin da yasa aka yi haka? Sai aka ce to annabi Yaqubu ya mafarki, shi kuma ya mafarki kuraye sun kewaye Yusuf za su cinye shi, su 10, 11, amma ɗaya kurar ƙatuwar sai ta zo gaban Yusuf ta aka ta ce ba za ku cinye shi ba, amma ga wani rami nan mu jefa shi. Suka haɗu suka jefa shi, sai ya farka, sai ga to tafiyan nan fa dole sai ta yiwu. Wannan mafarkin annabi ne kuma haka yake ya tabbata. To me yasa aka jarabi annabi Yaquba ya kuka ido ya makance? Aka ce wallahi ya yanka rago ya ɗora shi kan tanderu, shi da 'ya'yansa an kewaye ana hira, wasu a tsaye wasu a zaune, an barbaɗa gishiri da yaji. Wannan idan gwala sai ga wani ɗan almajiri ya zo. Almajirin nan ya zo ya kalli naman nan ina ɗisan mai. Ya shiru i kallata suna ci sun shagalta. Annabi Yaquba yana so ya ce ko buɗa mashi ma ya shigo, yi shagalta da hira ƴaƴansa. Almajirin haku kayan ila shi baki ya tafiyarsa ba a bashi ba. Suna dariya. Sai Allah ce za ku yi kuka to kai za ka yi kuka kai Yaquba akan wancan bawan na da izo da abin da za a bashi da ni aka hana shi, tare da zuciyar ce ta shagalta da hira da 'ya'yansa. Ka fahimci wannan ai? To ka ji wannan ruwayas. To da safiya ta yi annabi Yaquba ya ɗauko riga ya sa wa Yusufa, ya ɗauko kwarjalle ya ɗaura Yusufa, ya ɗauki ɗamara belt ya ɗaura masa, ya ɗauko taji kambi ya ɗaura masa wanda aka yi macin baki da azurfa. Dama Yusufa kyau guda 10 ne, an gane a wannan ruwayas. Aka ɗauki tara aka bashi ɗaya aka raba mutanen duniya. An gane kamar kuma dama inda nake faɗa na ce kyau gaba ɗaya guda 100 ne.
Na'am.
Allah ya ɗauki 99 imanna a jikin Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi. In ka haɗa kyan sama da ƙasa kaf halitta ba za ta kamo manzon Allah a kyau ba. La ilaha illallah annabi Muhammadu sallallahu ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji matsayin manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ba a kamo shi a wajen kyau.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaji guda ɗayan nan Allah ya raba shi 10, tara aka manna Yusuf, ɗaya aka raba mana gaba ɗaya. To kaji faɗan Allah, ji wannan karatun. Kaga dai ga Larabawa, ga Indiya, ga ba ni sunan su wa'annan Yahuda da Nasara, ga muta duk wa'annan kyan gaba ɗaya ɗaya ne Allah ya raba duniya. Tara suna jikin Yusuf, 99 suna jikin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi Babu.
To dan Allah za a samu mai kyansa? Ba za a samu mai kyansa ba alaihi salatu wassalam. Wannan ta sa Annabi Yaquba yau ɗansa ado, ya ɗora shi akan raƙumi na ƙato ƙatuwa, yana ƙyalli ina sheƙi Yusuf. Sai ya ce da ‘yan wato gashi nan na baku shi, kai Yahuza inda kuka tafi mun da ɗa ku da mun da shi. Suka hau raƙumansu aka danna daji. Ana cikin tafiya an shiga dajin, sai Lawi aka ce Yahuza, aka ce Yaskaru, aka ce Falugu, aka ce Sa'adina, aka ce Subhanu, saɓanin ruwaya. Ya kamo Yusufan, ya janyo shi da kan wannan taguwas, ya tuntsuro ya faɗo. Mene maka? Yahuza ce me kai mana? Sai gau imani. Me baba yayi? Baba ya ce shi kai yake so ba, duk mu gaba ɗaya ba ƙaunan mu a kanka, ya tare a kanka, dare kuna tare, rana safiya. Ka yi mafarki, me ka gani? Ba za ka faɗa ba. Suka ce da Yusuf. Sai ce ai ni ba wani abu na ga. Suka ce ka gani mana, ka gaya mana abin da ka gani. Ce na ga rana da wata taurari 11. To ai mu ne taurarin. Ranar baba ne, watan ko baba ce. Ko baka isa ka ja mu ba, waye kai? In ji su. Kaga shi sa in Allah wallahu galibun ala amri walakin akasaran nas la ya'lamu.
Ala amri. La ya'lamun.
Da duk abin da Allah ya sa a gaba shine mai rinjaye, amma mutane ba sani ba. Allah zai abu ka hana shi zai yi?
Wane mutum?
To Allah ya kaddara Yusuf sai ya zama sarkin Misra, ya zama abincin Misra gaba ɗaya a hannun Yusuf zai zauna. To kaji ba? To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Annabi Yusuf su dungure shi nan, su dake shi nan, ƙarshe suka ɗauko makamai, suka zara takubba, suka shimfiɗa dutse, suka ce nan za a kwanta, yanyanka ka zami mu binne ka, mu je mu ce ka mutu, me za a yi mana, mun binne ka kuma. Sai Yahuza ɗin nan shine kuran nan wacce da ta kewaye Yusufa ya fito ce ba za a kashe shi ba. Sai Yahuza a cikinsu babban ɗan Annabi Yaquba sai ce gaskiya ba za a yanka shi ba, ba za a kashe shi ba, sai dai in kun to za mu yi mu jefa shi fiye ga ya mutu jubbi a wannan rijiyas. Ni na yadda da wannan. Suka ce to ka da suka cire kambun kansa, suka cire ɗamaras, suka cire rigas, suka bashi ƙuryanan tsirara, kuma ɗan uwansu ne. Suka matso rijiyar, wanda ya ga gina rijiyar samu ɗan Annabi Nuhu shi ya gina rijiyar. Kaji rijiyar cikinta fuskarta tsokakkiya ce, ciki wawa keke ne mai faɗi da kogo, akwai hawa manya-manyan ƙwarika irin macizai mesoshi sun cika rijiyar. Ka gane? To nan suka je za a jefa shi. Mala'iku tsarki ya tabbata ga Allah, ga bawanka can annabi ɗan annabinka Yusuf ɗan Yaquba, Yaquba ɗan Ishaqa, Ishaqa ɗan Annabi Ibrahim, Ibrahim halilinka jikan jikansa ne za a jefa shi. Sai Allah ce Jibril je ka shiga rijiya kan su jefa shi. Da an cilla shi ɗora shi kan fiffiken ka ɗan ajiye shi a gefen rijiyar.
Allah.
Ka gani Allah ya ce ka tafi da tafi dabino da tufa ya ci, ka tafi mar da ruwa. Suka ɗau Yusufa suna jefa shi, sai suka ji tunjum. Ashe Jibrilu da ya tare sai ɗan zunguru wani dutse sai ya faɗa. Sai suka sun jefa Yusuf amma rijiya ta yi ƙara. To wannan ta sa a ƙarshen ma'amala suka ɗauko dutse manya suka rinka jefa rijiyar. Ga Jibrilu ga Yusuf a gefe suna tsaye. Suka gama duk abin da za su suka ce ai ya mutu. Dan Yusuf ya kai Yusuf, Yusufu shiru. Jibril ce kakkai musu magana, ƙyale su kawai. Suka yi ta kiransu wai su ji yana da rai ko ya mutu. Suka tafi washe da safe suka dawo. Sai Lawi zo ce ka Yusuf fito da kaza mu Yusuf. Sai ce na'am. Jibril ce Sa kai musu magana. To yaro ne ai shekara 7. Kaga shekara 7 in ba sa kake taimakon magana ba, ai shi so yake fita. A to yana cikin rijiya shi a gunsa wannan gun aya takure yake. To ƙarshen mu'amala sai i koma ice ai Yusuf yana nan da rai, bai mutu ba. Suka ce duwatsun da aka jefa ga manyan ƙwarika, ce bai mutu ba. Yusuf, Yusuf shiru. Suka ɗauko duwatsu da itatuwa suka rinka jefa a rijiyar nan, suka yi ta jefawa. In suka jefa wani ma sai ruwan ya nemi sama, suka ce ya mutu. Suna can suna zaune sai ga Malikul Misra, wani sarkin Misra, ba asalin wanda zai zauna a gidan nasu, shi sunansa Kudufiru. To shi malikun sarkin Misra sai to sai ya ce da yaransa, kai ku je can inda ruwan rijiyar ta ku ɗebo mana, an ce baya kafewa. To sai mai bishara sai ya je yana zura guga, Yusuf sai ya ga guga, Jibril ya fita sai ya dafa guga, ina jawa yana jawa yana zuwa sai ya ji nauyi. Kai ba dan ma ƙarƙarfa ba ne. Allah ka je ɗebo ruwa yaro makale ɗan shekara 7 yaya wata ruwa ma aka ci shekara 12 yana jawa kawai sai ga yaro ice ya bushra hazal gulam, ice bushara ga wannan yaro. Ya yi bushara ne shi a gunsa ya samu kuɗi. To sai da yaron zai aka ce me ba a taɓa jarrabar wani annabi da a sai da shi ba, aka jarrabi su ba a sai da shi. Kuma darhamomin ma baksan kuɗin yan ƙanana dirhami 17, wata ruwa aka ce guda 22, aka ce 25. Kaji ba sai aka ce Yusuf ne ya ɗauki mai ra'ata mudubi ya haka ya ce kai baba Yaquba kenan bai ji shi ba, sai ce da ni bawa ne da ba zan sayi ba. Allah ya ce kai haka to mu kuma za mu sai da kai kuɗin ma kaskantattu za a yi.
La ilaha illallah.
Shi sa ba a son jiji da kai, ujubu da takabburanci duk ba a so. Kaga shi bai san haka ce za ta haifi agunsa ba. To wannan da ya yi Annabi Yusuf sai Allah ce za a sai da kai. Shi dalilin da yasa aka jarraba a sai da shi, ba a taɓa jarraba a sai da wani annabi ba bayan shi. Yana fitowa sai sarkin can gani sai ya ce kai zo ka siyan mun da shi. Ya ce ba ni komai, sai ya ɗauki dirhami 17 ya bashi. Aka ce 22, aka ce 25, aka ce 27, saɓanin ruwaya. Isiyan ma da su kawai sai ƴan uwancan na Yusuf suka ga sarkin can a gu ɗaya sun zazzauna, suka ce ku zo mu je gunsa ko yana da dabino. Suna zuwa sai ga Yusuf. Sai Yahuza ce kai kun san wannan? Ce wannan yaron bawa na ne, in ji Yahuza. Yace tserare ne kuma ɓarawo ne. Yusuf i kalle su kawai yi shiru. Shi ai rahama ne wannan sarkin ita da shi akan yan uwa. Sai ya ce to ku siye shi a wajena. Suka kuma biyan Yusuf ɗin again a wajen Yahuza. Shi ne ma'ana aka ba dirhami 100. Dirhami fa 100, kaga ko kayan jikinsa da ba su cire ba ai fi dirhami 100.
Gaskiya dai.
Aka kuma siyansa. Sai Yahuza ce to zan muku sharaɗi, kar ku zauna da shi a nan garin, ku tabu da shi kuma ku kiyaye, ɓarawo ne kuma abiki ne. Abiki wai gudajjen bawa. Mu ma gudo mana ya muka rasa inda ya to ashe rijiya ya faɗa shi ne kuka tsince shi. Ka ji wani karatu ba. Wayannan fa duk annaba ne. Ba yasa wani karatu nake cewa an ce wai ma'asumi ba, nace ba haka ba ne.
Gaskiya ne shi.
Wani abu ne daban wannan. Tunda wayannan duk annaba ne yayan annabi Yaquba, ba annaba annabi a cikin su duka. Ƙarshe suka ce to mun gode, suka ɗauka suka yi kayan suka yi yamma suka tafi cikin Masar. Suna zuwa sarkin garin wannan abincin garin ike tasarrafi da shi gaba ɗaya, ana ce ma Kudufiru. Sarkin shine Rayyanu, shine asalin sarkin. Wa'annan duk wa'anda suke a ce kai mai matsayi kaza, kai mai matsayi kaza ne, to dan dai mulkin nasu ba irin na yanzu ba ne. Kamar a ce gwamna ga ciyaman an gane ga 'yan majalisa, to irin wa'annan. Aka je da Yusuf sai Kudufiru isiye shi. To shi Kudufirin wanne sai Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam sai je ya samu matarsa Zalika, sai ce ke Zaliha ta fito, ya ce to kin ga yau shekarar mu 30 da ke ba mu taɓa yin ɓari ba, ba mu taɓa haihuwa da ke ba. Shi kuma inini ne mai ƙanƙanin zakari, mace bata dame shi ba, abin da ya dame shi mulki kawai, saboda baya isar da mace ma baya sha'awar mace. Sai ce ga Yusuf, ga wannan yaron mu riƙe shi, ta ɗauro in yi girma mu riƙe shi a ɗa ko ya amfanar da mu. Shi abin da ya gaya mata ta ce to shi kenan i zauna. Yusuf ina gida Yi mata wannan aiki, ya mata wannan aiki, har Annabi Yusuf ya girma ya kai shekara 25, aka ce shekara 30. Tun da take da Yusuf ba ta taɓa ɗarsa abu na sakan ɗaya a ranta a kansa ba, ba ta taɓa yi ba. An gane, ba ta taɓa yi ba da sakan ɗaya ba, a ce te wani abu ba ta taɓa yi ba. An gane. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala ana nan ana nan, tafiya te tafiya, tafiya te tafiya, tafiya te tafiya. Annabi Yusuf ina nan toran nan kwatsam sai shedan ya mata huɗu ba, ita Zalika matar sarki Kuduferu. Sai ta ji duk duniya ba wanda take so sai Annabi Yusuf. An gane, sai Annabi Yusuf shi kadai ta tana so a rayuwarta, kaji ba? Kuma sanda take ma kuma tana da aure, mata wani ce, kaga ba zai ba. To kawai sai ranta ya ɗarsu te wani abu da Yusuf. Ya zo ya zauna haka, sai ta Yusuf buɗe ƙofa ka shigo, ya ce to baba yake ce mata. I shiga ƙofa ta ɗaya, ta ce shiga ɗaya ɗakin, i shiga. Buɗe wancan na sarki Turaka, i shiga, ta ce zauna a nan. Sai ta rufe ƙofofi. To an haifi yaro a gidan kwanansa 40, aka ce kwanan yaron 30, aka ce satinsa ɗaya, saɓanin ruwaya. Ita wacce ta kwantar da yaron ita ke musu yara. To kuma ta riga ta turo Yusuf, ita kuma ta ajiye yaron. Sai Zalika ta ce kin ga bari in na gama abin da ne kya ɗauke ɗan naki, ai ba kuka yake ba, ka gane ai Allah yana buƙatar zai wani abu a wajen. Eh, kawai sai ta rurrufe ƙofofin ita Zalika. Ta zo ta yi tsirara tambur haihuwar uwarta, ta hau kan gado ta ɗaiɗai. Yusuf ileko ta ce haitu laka, haka Qur'ani ce ya rage gare ka kuma gani. Algafa ta mal qala ma'azallah, sai ce Allah ka tsare ni sarki na, wato sarki ta ice mai gidana ya kyautata makwancina, ya kyautata abin da zan sa, ya kyautata rayuwata da abin da zan sha, in ni haka ai na ha'ince shi. A tarihi in ka ɗauki Bada'i Zuhur fi da ƙa'iul Duhur, an gane, ko Qisasul Anbiya'i, an gane, wato sai aka ce walaƙad hammat bi wa hamma biha.
Na'am shi.
Ka san ana maganin mata da wannan.
Na'am shi.
Eh, walaƙad hammat bihi wa hamma biha. Kawai annabi sai ya ga Annabi Yaqubu a jikin garu, shi Annabi Yusuf. Sai ga Annabi Yaqubu ya ka. Bari kana daga cikin annabawa, sai Allah ya goge sunanka a diwanin annabawa, kar ka kula ta. Kawai suna ko kiti kiti tana tsaya so ɗaya za ka yi ina a'a ni ban iya ba. To shi bai iya ba, annabin Allah ne. Ga ilahi Allah ka tsare mu, Allah ka tsare imanin mu, ka tsare zuciyar mu. Ka ji ba? Duk ta gama kullu ƙofofin ras suna kokowa kici kici. Walaƙad hammad bi, ta nufi ta cakumo shi, wa hamma biha, ya nemi ingije ta, haka ake cewa. Ma annabi ya fassara ba zai ce walaƙad hammad bi, yan ta nemi rungumarsa, wa hamma shi ma sai annabin Allah. Ta ne ku rinka zuwa kuna karanta karatu kawai ba a muku bayani. To ba bayani, annabin Allah ne ya tsarkake zuciyarsa take. Wata ruwa aka ce Allah ne ya turo Jibrilu, ice Yusuf wannan abun da ta neme ka da shi shar ne, kar ka yarda ka kula ta ko ɗarsa taɓa zananta kakka yi. Sannan bayan haka in ka yi, Allah yana kallon zuciyarka, zai shafa sunanka daga diwanin annabawa. Sai ya fita a guje, ta danko rigarsa sai kyarat ta yaga ma riga. Ya riƙe ƙofa ta ja ijiya ta ja ta runguma ta baya, sai ga mai gida ya buɗe ƙofa. Yana buɗe ƙofa mai gidan sai ta sake shi. Sai ta ce me hukuncin wanne na fa ahalinka da mummunan aiki? Ta ce ba komai zai ba, ai sai kurkuku, saboda tana son sa. Hukuncin sa na kisa ne, amma tunda tana son sa sai ta bashi kariya, sai dai kurkuku. Sai ce a'a Yusuf, garin ya haka ko kuwa ba kuke da ita? Wancan ɗan jinjirin ɗan kwana 40 ko sati ɗayan nan fa an ɗaƙa Allahu lisanahu, sai Allah ya magana akan harshen yaron. Sai ce ya sarki, ka duba rigarsa, in ta yage ta baya to ita ce ta neme shi, in ko ta gaba ta yage shi ya neme ta, ta cakume shi ta yaga ma riga ta baya ta gaba, in ko ta baya ce rigar ta yage dan koshi ta yi garin ya ja. Sai sarki ce gaskiya ne. Yusuf zo da ya ka sai ga riga ta tsage ta baya. Sai ce Yusuf, ɗauke kanka gabarin wannan. Ya ce ka rabu da su.
Sai ce nuna ce ke matarsa kenan, ce ke ki ji daga gona, inna kai da kunna azimu, makircinku ku mata mai yawa ne. Ɗanki kuma auka ya da magana, sai ce ga jinjiri ya faɗa. Ga to ai jinjiri na da hankali ce, ai shi yasa aka kama magana tasa ai. Jinjiri ya magana, ala gafarta malam. Sai ya ce Yusuf fita daga waje. Yusuf ije gumi kawai karyo masa iki, yana ta kuka yana tawaye. Kawai ba ne masa akai haka kawai za a goga ma musiba Annabi Yusuf. To sai wannan magana sai ta yi infisha'i, duk gari ya ɗauka ai matan sarki Kuduferu ta remu yaranta da kansa kuma ya ƙi, har aka rinƙa mata waƙa a cikin Misira. Sai ta tara 'ya'yan, ta tara matan ministoci da matan ambasadoji da matan 'yan majalisa, an gane, ta tattara su gaba ɗaya, ta ce da su to, ta ce da sarki zan yi gayyata, duk ka tattara mun matan Masar. Shekarar Yusuf 30 a ɗaki na ban taɓa kula shi da wani abu ba, sai yanzu wani abu ya ɗarsu a raina. Ta tara ta ce walima zan muku, ba ta gaya musu komai ba. Ta sa Yusuf a ɗaki, ta ce ya kewayo baya kewayo, ta yi kwalliya. Ka san Yusuf kai kyau, la ilaha illallah. Allah fa ya tsara shi yasa aka ce duk ɗan aljanna da kyan Yusuf zai shiga aljanna. Ka san ku ai kyakkyawa ne, aka ce aljanna an canza ka da kyan Yusuf, yaya kyan mutanen duniya so 10 a manna ma kai kadai, yaya ai kyan ya kai kyau. Saboda haka wannan ta sa ta tara mata, ta ɗauko atraton tanderu, an gane shi, wato irin leman nan tanderu wanda za ka iya ɓare shi ma haka. Wata ruwa aka ce kuɓewa, a'a mafi kyau tanderun, ta babba su gaba ɗaya a walimas. Ta ɗauko sakina wuƙa ta bai kowace daga cikinsu, ta ce da Allah ku yanka mun Yusuf a kwarji hunna fito gunsu, ku yanka mun wannan. Dama su taimaka kwalliya habba da iketo tsake su, la ilaha illallah. Maimakon a yanka tanderu sai aka rinka yanke hannu. Mace kawai ta saki maleman haka take Yusuf. Kai kai Yusuf.
La ilaha illallah. Ƙara lafiya.
Eh, ya ji ba ana gabata mala. Wai saboda tsananin kyan Annabi Yusuf, na rantse da Allah, Qur'ani ya ce falan mara ainahu akabarnahu wa qatana aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma haza basharin in haza illa malakun karim. In ba Qur'an ne faɗa ba sai a ce ƙarya ne. Falan mara ainahu da matan suka gan shi, ka ji ba, qatana aydiyahunna sai suka rinka hannayensu, suka rinka yankan hannu su, haka Qur'ani ce. Yanka hannu ba, ka san yanka hannu? Jini yana ɗisa ba ta sani ba. Ga Yusuf saboda kyansa fa Allah ya sifata musu haka. Wa qulna hasha lillahi, suna cewa kai tsarki ya tabbata ga Allah, ma haza basharun, wannan ba mutum ba ne, in haza illa malakun karim, wannan ko wani mala'ika ne aka canja shi mai girma ya zamo a haka, saboda kyansa ina haska su. Kowace ta tafi da ƙaunar Yusuf, kowace da an ce mu ganin ki sai ta ga bata yanka tandirin ba, ya fara ta yanka hannunta, bata san ta yanka hannun ba. Mata 90, duk matan manyan mutane, ga manyan mutane a guɗaya, sai suka rikice, ina Yusufa wannan wata Yusuf Yusuf, a'a kai wallahi mata suka gigice suka ɗibauce, kyansa ya ja hankalinsu. Na rantse da Allah mace 40 ce a dare ɗaya auren ta ya mutu da mijinta. Haka aka a tarihi, ka san masu maimaita ne. Ka ji ba, mace tana zaune da mijinta ce Yusuf Yusuf, ya ce ke da Allah wanda Yusuf kuma Yusuf mana, Yusuf kyakkyawan yaro, Yusuf Yusuf, zai ta rungumi garu. Wai tuno Yusuf ɗin take sai ta rungumi garu ta tashi ne. Sai mu je to kin ga ta yake tafi gidanku. Mata 40 aka saki a wannan lokacin. Mata suka rikice suka gigice. Shi sa Allah ya siffata shi a Ƙur'ani dan kar wani ya ce ƙarya ne. Ka san ko kana kallon abu ka yanke hannu ba ka san dai hannu ma ka san wuƙa, a ce kana yanka hannu, ala gafarta malam, baka san hannu ka yanka ba saboda kyan wani abu, kyan kuma ya hana ka ji zafin wukas. Haka ba aka yi ba. Wallahi ma tana zaune kawai sai ta miƙe tsaye ta ce ita gun Yusuf za ta je. Akwai matar ɗayan ma yana shigowa ta ce kaga Yusuf ko? Sai ya ce ya haɗa, ya ce ban gan shi ba. To ke me naki? Ta ce Yusuf Yusuf fa kyakkyawan yaron nan.
Da ƙara lafiya.
Ni ai shi nake so yanzu. Shi ke so eh da auren naki? A'a ni dole sai na je. In tana Ta ture shi a ƙofa, yana ture ta, tana cewa sai ta je gun Yusuf. Ba sai aka wayi gari ba an cika ƙofar gidan sarki Kudufiyar, mata suna sun yi dandali sun cika, suka ce wallahi sai ya fito, kuma wallahi sai mun gan shi. Ka ji ba? Sarki ice to kai Yusuf ya za sai ce ice mai gida, ni in kurkuku ya fiye min alheri da zamana a cikin gari. Kawai ka tura ni kurkuku in je in zamana a can, da in zauna a nan ana wannan badakala a kansa ba. Matan Masar kaf sun tashi. Ka ji wannan karatun algafar ta malam. Shi yasa zan ba da wannan lakanin.
Na'am shi.
Eh, amma duk wanda ya san ba zai auri mace ba, da Allah kai yi mata.
Na'am shi.
Sai matar da zaka aura, ke kuma sai mijin da zaki aura zaki ma, ko kuma kina zaune da mijinki kina so Allah ya baki hankalinsa, ya baki hankalin mijin naki, ya baki ruhinsa, ya baki jikinsa da zuciya, a zauna lafiya. Ba dan ai faɗa ba, ka san babu kyau ka yi abin da zaka tada hankalin wani. Saboda haka ka zauna da matarka lafiya, ka daɗa mallakarta. Ke ki zauna da mijinki lafiya, ki kuma mallakarsa. An gane? Duk wanda kake so ka mallake shi, to wannan shi ake yi.
Na'am shi.
In aka tashi, falan mara ainahu aka barnahu wa qatana aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma haza basharun in haza illa malakun karimun.
Na'am.
Iyanan sai a sami wato abin da ake kira nonon kurciya da roma fada da ingirji. Nonon kurciya, ruma fada, ingirji, kaga uku kenan. Sai ka daka su, sai ka ajiye su gu ɗaya. Sai ka samu takarda mai kyau guda huɗu, takardar za ka samu, sai ka rubuta a ta farkon falan mara ainihu akabarnahu. A gaban akabarnahu ɗin hu
Na'am.
haƙuri ne ko?
Na'am shi.
Sai ka buɗa shi.
Na'am shi.
Sai ka ce ya rabbi, ni wane, Allah ina son ka mallaka min baiwa ka wacce dan aure ta, ta ji ba wanda za ta aura sai ni. Ko kuma ya rabbi, ni wanci ina so ka mallaka min bawanka ya zama ba wacce ike gani a duniya sai ni dan aure shi. Ko kuma ya rabbi, ni mata aure ce, Allah kafi ni sani, ya neman kaza neman kaza, Allah ka sa kan ga kowa a duniya sai ni matarsa, iji yana ƙaunata ina so na. A'a, ni wane, ya rabi matata ce ba ma zaman lafiya, Allah ka daidaita muka haskaka na idanta da zuciyarta ta ga in ba ni ba a duniya ba ta da miji.
Na'am shi.
Kaga wannan taimako ne za a yi.
Yani shi.
An gane?
Na'am shi.
Ruma fada, nonon kurciya, ingirji, ka dake su dama a ɗaya, takardaka guda huɗu ka rubuta hakurin iya hakurin can. An gane? Aka bar nahu wa qatana aydiyahunna wa qulna hasha lillahi hi, wannan hakurin sai ka buɗa shi, shi ma sai ka rubuta abin da ka sa a can. An gane? Ma haza basharin in haza illa malakun. An gane? Illa malakun karim. Mimun ɗin ƙarshen mi'aras sai ka buɗa, kaga uku kenan, ha'un guda biyu, mimun ɗaya. Duk sai ka rubuta a takarda guda hudun. Sai ka ɗebo wannan garin na ruma fada da nunan kurciya da ingirji da ka dake su, sai ka barbaɗa kan su bushe, sai ka naɗe ta koma laya guda hudun. Sai ka ɗauki guda ɗaya, ala gafarta malam. Ka san shi wannan laƙanin idan ka yi shi ba dan ka aura ba, to Allah ya sani ni ba dan haka na baka ba.
Na'am shi.
In kika mallaki miji dan ki juya shi, ki cutar da shi, ki raba shi da iyayensa, ke da Allah. In ka mallaki mace dan kai mata wulakanci, kai da Allah. In ka mallaki budurwa targigi ce ta ɗimoce a kanka, a san tana son ka, baka aure ta baka shirya ba, to kai da Allah. Ke budurwa in kika wa saurayinki, kika gigita shi, kika ɗimauta shi, kika kyauransa dan ki cuce shi, ke da Allah. Ni na bani dan Allah, ba abin da zaka bani. Zan bayar dan Allah kuma ga mai ƙaunar Annabi Muhammad alayhi salatu wasalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Layi guda nawa ne?
Hudu.
Hudu. Ɗaya sai a rami, ita ce ta turabi ta ƙasa kenan, a rami zuɗin zuɗin abin ne ta an gama da ita. Ɗaya a haɗa ta da dutse a ɗaure, sai a jefa ta a ruwa. In baka da ruwa, samu gwangwani a gidanka, Zuba ruwa kan ka gama aikin, tsallama ta a ciki. Ɗaya sai ka tona ƙarƙashin murhu, sai ka binne ta, amma sai ka yi tuwon ƙasa, sai ka saka ta a ciki don kar ta ƙone, ka mulmule ta, ka mulmule ta, ka mulmule ta. In ka mulmule, an gane, sai ka tona ƙarƙashin murhu sai ka sa ta. In ba murhu kuma yanda ake, sai ka sami kasko, kasko an gane, irin kasko na jin wuta ɗin nan, an gane ai. Sai ka saka ta a ciki, zuba yashi akai, sai ka rinka haɗa wuta. An gane ai, ka ga magana ka ta ƙare. Saura nawa? Saura guda ɗaya, ita ce ta hawa'i, ta iska. Ko dai ka rataya ta akan bishiya, ko ka kafa ƙusa ka rataye ta, ko kuma ka cire hularka in za ka yi aikin, ka saka ta a cikin hulas, ka rinka aikin da ita. In ka gama wannan, kaga ka raba kayan aiki: turabi, nari, ma'i, hawa'i. Kaga kowanne ya kama aikinsa. To sai ka zo karanta wannan aikin: falamma ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha basharun in hadha illa malakun karim. To amma da yawa ya ka karanta 1111 kwana 9.
Na'am. Na'am. Na'am.
1111 kwana 9 zai baka 9999 za ka yi. To idan kai wannan, la ilaha illallah, za ka mallaki mace, ko ke mace za ki mallaki miji, bazawara za ki mallaki bazawari, ko kai bazawari ka mallaki bazawara, ko saurayi ki mallaki budurwa, ko ke budurwa ki mallaki saurayi. Amma na faɗa, duk wanne gota wannan, to Allah shine shahidi. Ni dan Allah na baya kuma ga masu ƙaunar Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaji.
Na'am Shehu.
To Allah gafarta malam, to kaji yanda abi faru. To wannan ta sa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya zama an ɗauke shi an tafi da shi kurkuku, an je an saka shi a kurkuku tare da wasu fatayani matasa guda biyu. To in Allah da nan za mu tashi, in muka za mu ɗora a kai a wannan ƙasar da ake na awa 500. Kuma dama na ce an shigo da wannan tabarrukan dan annabawa. Annaba ana neman albarkarsu, kamar wannan littafin ne Nurul Absar, da aka ce me yasa aka yi magana Abubakar, Umar, Usman, Ali, sai aka ce tabarrukan lahum, dan masu albarka ne. An nemi albarka da su, sa kowanne aka ɗau tarihin aka saka a ciki, tare da an ambaci littafin darajojin jikokin annabi da 'ya'yansa. To sai aka zira wa'annan saboda mai saboda neman albarka, su ma suna da albarka. To yasa muna tarihin nan na annabi sai muke shigo da annabawa don masu albarka ne. An gane ai. Saboda Allah ka ba mu da ƙaunar annabi, Allah ka ba mu da ƙaunar annabi, Allah ƙara mana ƙaunar ma'aiki, alfarma annabi alaihi salatu, Allah ka sa mun dace, dukkan abin ki Allah ka tsare mana shi.
Amin Shehu.
Alfarma annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bi salati ga manzo Allah alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.
Amin. Amin. Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
فاتح. الحمد لله.
Ƙara lafiya.
ما شاء الله.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.